Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa. Yau da muna 27 ga watan Zulkida shekara ta 1445 bayan hijirar fiyen halitta. Daidai kenan da 4 ga watan Yuli shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama don jin cikakkun labarin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci ministan kuɗi Wale Edun da ya gabatar da adadin kuɗin da za a kashe wajen aiwatar da biyan mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata. Da yake magana da manema labarai a Abuja yau, ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da wakilan gwamnatin tarayya da ke tattaunawa da ƙungiyoyin ƙwadago akan mafi ƙanƙantar albashin ma'aikata. Ministan ya ce George Akume, sakataren gwamnati, da Atiku Bagudu, ministan kasafi da tsare-tsare, da Nkiruka Onyekachi, ƙaramin ministan ƙwadago, da Mele Kyari, shugaban kamfanin NNPC, su da suka halarci wannan ganawa. Idris ya ce shugaban ƙasa ya umarci Wale Edun da ya yi lissafi ya kuma gabatar da kuɗaɗen da za a kashe wajen biyan mafi ƙanƙantar albashi a cikin kwanaki 2, inda ya ƙara da cewa bayanan da ya bayar shine zai ja ragamar tattaunawar. To nan kuwa, ƙungiyar ma'aikata ɓangaren lantarki ta ƙasa ta ce an gyara kuzarin wutar lantarki bayan da ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka gabatar ko kuma suka dakatar da yajin aiki. Shugaban ƙungiyar Adeyeye Adeyeye ya tabbatar da haka ga 'yan jaridu a yayin wata ganawa a yau. Yayin da yake magana da Punch ta wayar tarho, ya ce an dakatar da yajin aikin, wanda hakan yake nufin kuzarin wutar lantarki zai dawo daidai a yanzu haka. To nan kuwa, ƙungiyoyin ɓangaren sufurin jiragen sama sun cire abubuwan da suka yi amfani da su wajen rufe shiga ɓangaren tafiye-tafiye na filayen jiragen sama. Hakan da ya biyo bayan matakin da ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka ɗauka da dakatar da wannan yajin aiki. Babban sakataren ƙungiyar manyan ma'aikatan ayyukan jiragen sama na ƙasa, Francis Akichole, ya ce an dakatar da yajin aiki ne na mako guda domin baiwa ƙungiyar damar ci gaba da tattaunawa da gwamnatin tarayya kan mafi kankantar albashin ma'aikata. Akinola ya ce dukkanin wuraren shiga da aka rufe a filaye na tafiye-tafiyen gidajen jirgin in zaka an buɗe su. Shugaban ƙungiyar ƙwararrun ma'aikata ɓangaren Adelayi Adebayo ya ce an dawo da harkokin tafiye-tafiye na cikin gida a filin tashi da saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Ikeja. To wani labarin kuwa, ƙungiyar ma'aikatan majalisa ta ƙasa Fasan ta buɗe kofofin shiga majalisar dokokin da ƙarfe 1 na rana a yau, inda suka bayar 'yan majalisa da ma'aikata da kuma masu ziyarar shiga harabar majalisar. Matakin ya biyo bayan dakatar da yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago suka ayyana. A baya dai Fasan ta rufe kofofin shiga majalisar a ranar Litinin domin yin biyayya ga umarnin ƙungiyoyin NLC da TUC wanda suka ayyana yajin aiki domin nema ƙara mafi ƙarancin albashin ma'aikata a faɗin ƙasar nan. Sake buɗe ƙofofin majalisar dokokin ya biyo bayan aikin da ɓangarorin biyu na kwadago da gwamnatin tarayya ke yi na ganin sun cimma matsaya akan wannan al'amari. To nan kuwa, majalisar dattawa ta yi alƙawarin bin diddigi da nazartar sabon ƙudurin dokar mafi ƙarancin albashi a duk lokacin da aka gabatar da shi a gaban zauren majalisa. Shugaban majalisar dattawa Akpabio ya yi wannan alkawari ne a zaman da aka yi yau a Abuja, yayin da ya ba ƙungiyoyin NLC da TUC da suka dakatar da yajin aikin da suke yi na tsawon mako guda. Kalama Akpabio ya biyo bayan ƙudurin da Sanata Diket Plang, wanda ke jagorantar kwamitin majalisar dattawa akan ma'aikata da samar da aikin yi, ya ɗauki nauyin kira ga NLC da TUC da su dakatar da yajin aikin. Sai dai a yayin muhawara kan ƙudurin, bayanai sun bayyana wa zauren majalisar cewa ƙungiyoyin sun dakatar da yajin aikin na tsawon mako guda domin ci gaba da tattaunawa da gwamnatin tarayya. Da majalisar mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya, Sanata Abdul Ningi, ya koma bakin aiki a majalisar dattawa bayan da aka dakatar da shi na tsawon watanni 3. Ningi, sanata ƙarƙashin jam'iyyar PDP ɗin dai, an gan shi tare da Suleiman Kawu, sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, a majalisar dokoki da ke Abuja. Majalisar dattawa ta dawo da Ningi bakin aiki ne bayan dakatar da shi da ta yi na tsawon sama da watanni 2 kan zargin yin cushe a kasafin kuɗi. Sanatan dai a baya an dakatar da shi na tsawon watanni 3 a watan Maris kan zargin ya yi na cushen naira tiriliyan 3 a cikin kasafin kuɗin ƙasa. Babban bankin ƙasar CBN ya ce ba shi da shirin ƙwace lasisin bankunan Unity da Polaris da kuma Keystone. Rahotanni sun yi zargin cewa babban bankin zai ƙwace lasisin bankuna guda uku biyo bayan ƙwace lasisin bankin Heritage.
To sai dai ta cikin wata wallafa a shafukan sada zumunta a yau, bankin ya ce bayanan na ƙarya ne. A cewar CBN, an ɗauki matakin ne a sakamakon gazawar da bankin ya yi na inganta ayyukansa. To nan kuwa, kwamitin shugaban ƙasa kan manufofin kasafin kuɗin shugaban ƙasa da sake fasalin haraji ya gabatar da shawarar cewa a rage adadin kuɗin da hukumomin gwamnati ke karɓa zuwa kaso 1. Taiwo Oyedele, shugaban kwamitin, ya bayyana haka ne a ranar Litinin a yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a Abuja. A cewar Oyedele, a kuɗin haraji da ake karɓa a Najeriya ya kai kaso 35 a wasu jihohi. Ya ƙara da cewa kwamitin yana buƙatar inganta yadda ake gabatar da haraji ta yadda adadin kuɗin da ake kashewa wajen karɓar harajin zai koma kaso 1 ko kuma ma ƙasa da haka. Biyo bayan ganewar bibiya da aka gudanar da masu ruwa da tsaki, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ta tsawaita wa'adin lokacin yi wa masu kaɗa ƙuri'a rajistar a jihohin Edo da kuma Ondo. A baya dai an bayyana cewa za a kammala yin rajistar zaɓen ne a ranar 5 ga watan Yuni shekarar 2024 a jihohin guda biyu. To sai dai ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau ta bayyana cewa biyo bayan roƙo da masu ruwa da tsaki, an tsawaita lokacin daga ranar 6 ga wata zuwa Lahadi 9 ga watan Yuni shekarar 2024. An baiwa masu kada ƙuri'a da suka cancanta damar yin wannan rajista. Hukumar ta kuma tsawaita lokacin yin rajista daga ƙarfe 9 na safiya zuwa 5 na yamma a kowace rana. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana shirye-shiryen jam'iyyar na ƙaddamar da shirin samar da cigaban matasa na shekara 4. Ganduje ya tabbatar da haka ne a yau a Abuja lokacin da ya ayyana buɗe taron tallafi na kwanaki 2 da matasan jam'iyya suka shirya. Tsohon gwamnan jihar Kano ya ce shirin wanda za a yi daga shekarar 2024 zuwa shekarar 2027 an tsara shi ne domin inganta rayuwar matasan Najeriya, musamman ma matasan jam'iyyar. A cewarsa, shirin ya zo daidai ne da muradin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na samar da ci gaban matasa. To nan kuwa, gwamna Umo Eno na jihar Akwa Ibom ya kafa kwamitin tantance ayyukan da shugabannin kwamitin riƙon ƙwarya na ƙananan hukumomi da mambobinsu suka aiwatar a faɗin ƙananan hukumomi 31 na jihar. Eno ya kafa kwamitocin riƙon ƙwarya ne bayan ƙarewar wa'adin shugabanni da kansiloli watanni 6 da suka gabata kafin lokacin da za a gudanar da zaɓe a wannan jiha. Ofishin sakataren gwamnatin jiha Prince Enoba Uwa shine ya sanar da kwamitin tantancewar a safiyar yau, inda ya bayyana dukkan shugabannin kwamitin da mambobinsu da kuma ƙananan hukumomin da za a ziyarta. Sanatar dai ta ce kwamitin ne da na da hurumin tantance ayyuka da ƙananan hukumomi suka aiwatar. To nan kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da sanya wa hanyar Northern Parkway zuwa Northern Expressway suna Wole Soyinka. Hanyar dai a baya ana kiranta da babbar hanyar Murtala Muhammad. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a yayin da yake jawabi a bikin ƙaddamar da hanyar Abuja a yau Talata, inda ya bayyana Soyinka a matsayin marubucin da ɗaya na ƙasashen ƙetare ke ganin a Najeriya. Ƙaddamar da hanyar Wole Soyinka dai shine aiki na biyar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar a wani ɓangare na bikin cikar shekararsa guda akan karagar mulki. To nan kuwa, shugabancin jami'ar jihar Lagos sun magantu akan takardar shaidar da aka samu a wurin saida suya a jihar. A cewar jami'ar a cikin wata sanarwa a yau, takardar shaidar ba ta da amfani saboda tana ɗauke ne da kuskure rubutu da sunan wanda yake ɗauke da shi. Hukumar ta ƙara tabbatar da cewa takardar shaidar ta wanzu, amma an soke ta a ranar 25 ga watan Fabrairun 2013 saboda ba daidai aka rubuta sunan wanda ya kammala karatunsa a matsayin Abisoye maimakon Abiyoye. To sai dai jami'ar ta tabbatar da cewa wanda ya kammala karatun ya bayar da kuma karɓar sabuwar satifiket ɗin nasa a ranar 30 ga watan Satumban 2014. Hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta fitar da jerin sunayen mutane 10,000 da suka nemi aikin kurtun ɗan sanda da kuma ƙwararrun jami'an 'yan sanda. A wata sanarwa da ya fitar yau, kakakin hukumar PSC Ikechukwu Ani ya can amince da ɗaukar kuratan ne guda 9,000, yayin da aka ɗauki 1,000 a matsayin ƙwararrun jami'an tsaro. Shugaban hukumar Solomon Arase ya bayyana cewa sun saka sauran matakai a wani yunkuri na ganin an inganta aikin rundunar. Arase ya bayyana cewa waɗanda suka yi nasarar an zaɓo 10 ne daga kowace daga cikin ƙananan hukumomi 724 Ko kuma 774 na ƙasar nan, kamar yadda majalisar dokokin ƙasa ta ba su shawara. To a ɓangare guda kuwa, rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta nesanta kanta daga rahotannin da ke zagayawa inda aka yi zargin cewa wasu manyan jami'anta sun buƙaci da a ba su naira 30,000 kafin yi wa ƙananan jami'an ƙarin girma. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta ƙasa, Amuyiwa Adepoju, shi ne bayyana haka ta cikin wata sanarwa a safiyar yau. Ya ce sun damu matuƙa da rahoton da ke yaɗawa na karɓar kuɗaɗe a yayin ƙarin girma. A cewar sanarwar, babban sifetan 'yan sanda IGP Kayode Egbetokun ya yi kakkausar suka ga irin waɗannan ɗabi'a, tare da bayyana cewa hakan na zubar da kimar rundunar kuma ba za su amince da hakan ba. Egbetokun ya jaddada ƙudurinsa na tabbatar da gaskiya da riƙon amana a tsarin ƙarin girma. Ƙungiyar lauyoyi ta amince da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halastaccen sarkin Kano a hukumance. Wannan goyon baya na zuwa ne daidai lokacin da sarkin ya samu goyon bayan hakimai a faɗin ƙananan hukumomin Kano guda 44 da shugabannin kansiloli da kwamishinoni da ɗimbin mazauna Kano da ma 'yan Najeriya. Ƙungiyar ta jaddada wannan karramawa ne ta hanyar gayyatar Sarki Sunusi zuwa taron da suke yi na shekara-shekara a Kano wanda aka gudanar ɗakin taron na Amani Event Center. An dai gayyaci Sunusi wurin taron ne domin ya tofa albarkacin bakinsa da kuma gabatar da jawabi ga mahalarta taron a matsayinsa na sarkin Kano na 16. Tani kuwa, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da dangogin shi ta ICPC ta bayyana damuwarta kan abin da ta bayyana a matsayin rashin samar da kuɗaɗen gudanarwa na ayyuka da kuma karkatar da kuɗaɗe da masu riƙe da madafun iko ke yi. Kwamishinan kuma ICPC mai kula da ayyukan hukumar jihohin Kano da Jigawa, Ibrahim Garba Kagara, shi ne bayyana haka yayin wani taro da cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kan jama'a Crescent ta shirya a nan Kano, inda ta koka kan yadda ake ƙara samun hanyoyi marasa inganci a faɗin jiha.
To ai budget padding ɗin nan a wannan constituency project south. Idan wannan teburi ɗin 100,000 ne a kasuwa, a iya kawo maka shi a 200,000 ko 300,000. In suka tashi tsaye za su ma har miliyan 1 za su iya kawo maka. In sun ga dawa ma sai su kawo maka mata 50,000. Da yaro ya zauna ta kare. Gine-gine da aka yi tun zamanin mulkin Shagari suna nan, wanda aka yi a 'yan shekarun nan sun rushe. Kai gine-ginen zamanin Turawa ma suna, akwai su a nan Kano, akwai a Katsina, akwai a Daura. Amma yanzu ana yin hanya, yanzu hanya na tashi. Me ya haifar da mummunan shugabanci, sace kuɗin jama'a. To mu haɗa kai mu tsaye da wannan fitina tun muna iyawa.
Da yake magana, mataimakin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a nan Kano, Noel Nzumi, ya yi zargin cewa sai da yawa na siyasa 'yan siyasa na haɗa baki da 'yan mazaɓinsu wajen samar da hanyoyi marasa inganci, inda kuma ya buƙaci mazauna yankunan da su riƙa koken su kai koken su ga hukuma domin ɗaukar mataki.
Corruption ba ya ma'aikatan gwamnati kaɗai ta shafa ba, har da ku da kuke zaune a nan akwai corrupt citizens, su ne suke yawo masa. Akwai cases muna bincike, sai da farar ma'aikacin gwamnati an ba da kwangila, sai ya zo ya ɗauki kwangila, shi wannan ɗan kwangilan sai a yaga ƙofa haka, ba yi rubuta kai ba, amma yana ɗauke da sunan kamfani da sunan waye da waye waye. In an je an gama da shi wannan ɗan talaka da shi za a haɗa ba a ƙofar nawa miliyan 500, sai ya sa hannu saboda a cikin na ba shi to irin wannan ya kamata a ɗan kwangila ba zai magana ba, ai kowa ma zai yi a nemi ranka domin ba ka so ya yi arziki. Wannan shi ne matsalar da muke fuskanta.
Wakilin mai Victor Christopher ya larabta mana cewa jami'in gudanarwa Chris Omoniye Adeoye ya jaddada cewa ya kamata mazauna mazaɓin da ke da ayyukan da ba a kammala ba su kai ƙarar shugabanninsu ga hukumomin da suka dace domin kawo ƙarshen matsalolin cin hanci da rashawa. To nan kuwa an tabbatar da mutuwar mutum guda ɗaya yayin da wasu da dama suka raunata, inda kuma mutane 30 da suka haɗar da manajan aikin suka makale a wani wajen haƙar ma'adanai al'ummar Galkoka da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Naija. Babban daraktan hukumar bada agajin gaggawa na jihar Naija, Abdullahi Ba'abre, shi ne bayyana haka, inda kuma ya yi bayanin cewa rahotanni sun bayyana cewa wajen haƙar ma'adanan ya rufta ne a ranar Litinin. To sai dai mahukunta sun samar da kayayyakin aikin ceto domin ciro buraguzan ginin don ceto waɗanda suka makale a wannan waje. Wasu mutane da ba a tabbatar da adadinsu ba sun makale bayan da wani ramin haƙar ma'adanai ya rubuta a Galadiman Koko da ke ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Naija. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Litinin bayan da aka yi ruwan sama kamar da bakin ƙwarya.
Da yake tabbatar da afkuwar lamarin a cikin wata sanarwa da babban daraktan hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Niger, Abdullahi Ara, ya fitar, ya ce ayyukan ceto na ci gaba da fuskantar cikas sakamakon yanayi mai wuya da kuma 'yan fashi. Da su da Ara bai bayar da ƙarin bayani kan adadin mutanen da suka makale ba, duk da cewa akalla sama da mutane 30 aka ruwaito sun makale a ƙarƙashin baraguzan ginin. To kada da ya ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, akwai ƙwararrun hujjoji da ke nuna cewa sojojin Habasha sun aikata kisan kiyashi a lokacin yaƙin Tigray. Wani sabon rahoto ya kammala haka. Cibiyar Newlands da ke Amurka ta fitar a yau da tabtarin mai shafi 120 yayi tsokaci akan rahoton masu zaman kansu da kan yaɗuwa da sai cewa sojojin Habasha da ƙawayensu sun aiwatar da ayyukan da suka ƙunshi laifin kisan kiyashi a lokacin wannan rikici wanda ya gudana tsakanin shekarar 2020 zuwa shekarar 2022. Marubutan dai sun yi kira da a gurfanar da Habasha a gaban kotun ƙasa da ƙasa. Ta sauran sassan duniya kuwa, yana Jamus ce tana tunanin barin ƙasar ta Afghanistan bayan da wani mai neman mafaka daga ƙasar ya kashe ɗan sanda tare da raunata wasu biyar a harin da aka kai a ɗauka. Tun bayan da Taliban ta sake karɓe mulki a shekarar 2021, an dakatar da korarsu zuwa ƙasar Afghanistan. To sai dai ministan harkokin cikin gidan ƙasar Nasu Farsar ya faɗa a yau cewa jami'ai sun kwashe watanni da dama suna gudanar da wani bincike mai zurfi domin ba da damar korar manyan wasu masu laifi da kuma mutane masu haɗari zuwa Afghanistan. Wani ɗan sanda mai shekaru 29 ya mutu ne sakamakon raunukan da ya samu a ranar Lahadin da ta gabata bayan da aka yi ta cika masa wuka akai-akai lokacin da yake ƙoƙarin shiga tsakani a wannan hari.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Manoma tumatir a nan jihar Kano sun bayyana cutar tuta absoluta a matsayin abin da ke mayar da noman tumatir koma baya da ƙarancin sa da kuma rashin samun sa a ƙarshen noma. A cewar wasu manoman tumatir da aka tattauna da su a garin Gidan Kwari da ke ƙaramar hukumar Bunkure a jihar Kano, sun ce cutar na haddasa musu asarar ƙwarai da gaske ta hanyar ƙwarai da gaske. Manoman dai sun bayyana haka ne lokacin da aka ba su horo kan sabuwar dabarar noman tumatir don kaucewa cutar ta tuta absoluta a yayin noman su na tumatir da Horti Nigeria ta shirya a garin na Gidan Kwari a ƙaramar hukumar Bunkure. Wasu daga cikin manoman, Bashir Abdu da kuma Sani Gidan Kwari, sun bayyana cewa kafin Horti Nigeria ta shiga harkokin noman su suna tafka asara matuƙa, yayin da yanzu haka ta kau.
Tsarin noman nan ba irin na da ba ne. Na da akwai tsutsa, na da in ka sake.